Ƙarfe 5 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, ƙarfe 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International kuka samu a daidai wannan lokaci.
Nasiru Sani.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da kasancewa a shirinmu na maraice ga kanin labaran duniyar. A cikin labaran za ku yi cewa matatar man Dangote ta rage farashin mai da take sayarwa domin samar da sassauci ga al'ummar Najeriya. Sannan Darakta Janar na Hukumar Lafiya ta Duniya ya ce majinyata biyar sun samu waraka daga wani nau'in cutar Ebola da ba kasafai ake samun irin ta ba. Sannan wani harin da Isra'ila ta kai kusa da wani asibiti a Lebanon ya jikkata mutane da dama tare da haddasa ɗimbin hasara. Sai a gyara zama don sauraron cikakkun labaran. Matatar man fetur ta Dangote ta sanar da sake rage farashin man da take sayarwa ga dillalanta. A wata sanarwa da kamfanin ya fitar a ranar Asabar ɗin nan, ya ce ragin na ƙara aniyarsa ne ta samar da tataccen man a farashi mai sauƙi da kuma ba da gudunmawa a harkokin tattalin arziki a faɗin Najeriya. A sabon sassaucin farashin, matatar man ta rage tsohon farashin man fetur daga naira 1,200 da naira 70 zuwa naira 1,200 da naira 70 da naira 50 a kowace lita, a yayin da aka rage farashin diesel kuma daga naira 1,800 a kowace lita zuwa naira 1,700. Sanarwar ta kara da cewa rage farashin ya zo ne a daidai lokacin da matatar ta ci gaba da ƙoƙarin inganta samar da kayayyakin nata da inganta ayyukan cikin gida da kuma samar da sauƙin farashi ga masu saye da kasuwanci da suka ta'allaka akan kayayyakin da kamfanin ke samarwa. Farashin man dai ya yi tashin goron zabin ne tun a watan Fabrairu, a lokacin da Isra'ila da Amurka suka yi dirar mikiya a kan Iran, inda suka kashe jagoranta. Rundunar sojin Najeriya ta fara aikin ƙoƙarin ganin an sako shugaban, wato tsohon daraktan yaɗa labarai na tsaro na ƙasar, Manjo Janar Rabe Abubakar mai ritaya, da mai ɗakinsa da wasu 'yan bindiga suka yi garkuwa da su a jihar Katsina. A yayin da wata sahihiyar majiya ta rundunar ta tabbatar da faruwar wannan lamari a ranar Asabar, inda ta ce ana ci gaba da ƙoƙarin ganin cewa dai an kuɓutar da su a daidai wannan lokaci domin ganin cewa sun shaƙi iskar 'yanci cikin al'umma. Shugaban gwamnatin mulkin sojin Mali Assimi Goita a ranar Talata ya bayyana a gaban jama'a a karon farko tun bayan da masu ta da kayar baya suka kaddamar da hare-hare na haɗin gwiwa a ƙarshen mako, inda ya sha alwashin kawo ƙarshen wannan fitinar da ta'addabi wannan ƙasa. A yayin da wata ƙungiyar masu ikirarin jihadi da ke da alaƙa da Alka'ida da ƙungiyar 'yan aware ta Abzinawa ke rinjaye suka kai hari a babban sansanin sojin Mali da kuma yankin da ke kusa da filin jirgin saman Bamako a hare-haren da aka kai a ranar Asabar, wadda shugaban ya bayyana cewa tabbas zai shawo kan wannan lamari.
RFI.
Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Darakta Janar na Hukumar Lafiya ta Duniya Tedros Adhanom Ghebreyesus ya ce majinyata biyar sun samu kansu daga wani nau'in cutar Ebola da ba kasafai ake samun irin ta ba a yayin wata ziyara da ya kai Bunia da ke gabashin Congo, wani birni da ke tsaka da fama da barkewar wannan cuta ta Ebola. Darakta Janar ɗin na Hukumar Lafiya ta Duniya a yayin buɗe sabuwar cibiyar kula da masu fama da cutar ta Ebola a Bunia, babban birnin Ituri, lardin Ituri, ya ce za a sallami mutane huɗu a yau, kuma akwai waɗanda aka fara sallama tun a jiya. Ya ƙara da cewa hakika har yanzu suna aiki kan allurar rigakafi da magunguna, amma hakan ba yana nufin cewa mutane ba za su iya murmurewa daga cutar ta Ebola ba. Sannan hukumar ta WHO ta ce a ranar Juma'a wani majinyaci ya samu lafiya daga cutar ta wato Bundibugyo irin ta Ebola da ke wato da ake fama da ita a halin yanzu. A yau Lahadi aka buɗe rumfunan zaɓe a ƙasar Gini domin gudanar da zaɓukan 'yan majalisar dokoki da na ƙananan hukumomi, wato wanda ke nuni da wani sabon mataki na komawa kan turbar kundin tsarin mulki a ƙasar tun bayan juyin mulkin ƙasar na shekara ta 2021, duk da tsauraran matakan takaita 'yanci a wato da ƙauracewa zaɓen da 'yan adawa suka yi. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Wata sanarwa da ma'aikatar lafiya ta Lebanon ta fitar ta ce Isra'ila ta kai musu hari ta sama kusa da asibitin Hiram da ke birnin Taya, Inda ma'aikatan asibitin 13 tare wato suka jikkata tare kuma da yin barna mai tarin yawa, inda ta buƙaci ƙasashen duniya da su kawo wato ƙarshen hare-haren da Isra'ila ke ci gaba da wato kausasawa a wannan yanki. A yau Lahadi babban mai shiga tsakani na Iran ya bayyana cewa Tehran ba za ta amince da duk wata yarjejeniya da Amurka ba sai dai in ta amince da dukkanin haƙƙoƙinta, kamar yadda rahotanni suka bayyana cewa Washington ta aike da wani ƙuduri mai tsauri ga ƙasar ta Iran.